Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani. Kun san mu duk lokacin da muka ga abin da ya kamata a yi magana, muna yi magana. In mun ga gyara, za mu yi gyara. Kuma bidiyon nan har ila yau ba ina yi ma wannan gonan nan ne da ina ji da shi kamar tsokan nama a miya. Ba wani ne ba. Kun san ban haɗa kowa da Injiniya AA Sule ba, amma gonan nan yayi ne, ba kowa ne ba, ana kira shi Dauda Lawal, gonan Zamfara. Mutumin ne ya yi tafiya ko sati 2 ne da ya wuce. Lokacin da ya yi tafiya, an kwashe mutane, an kashe mutane a gari ko Zurmi ne ana kira shi. Mutumin nan yana dawo, ba wai ya tura da jagora ne ba, shi da kanshi ya je ya musu jaje, ya musu gaisuwar rasuwa wayanda an rasa, yana ta bi su. Na ga hotunan da an banda haka kuma kusa akwai mutane, akwai bashi da ana bi su na WAEC a Zamfara wajen biliyan 1.4 ba. Shi yasa yaran da sun yi WAEC yawancin su har yanzu ba su ga result nasu ba. Mutumin ya fara biya, an fara sake result ba. Wallahi tallahi ina ce wani bayani ne. Kun san banda haka kuma ba, ya ce in dai akan ilimi ne a jiha, sai inda ya ga abin da ya ture mu buzu naɗi. Sannan kuma mishi tambaya kan a ya yaran Fugus nan da an ƙwace, ya ce bi izinin ta'ala, duk abin da zaka faɗa ka sa Allah a ciki. Ya ce Allah ya yarda za a kwato su. A zamanin nan wanda ya yi san cewa ana cikin matsala, ya acknowledging, ya tsaya da mutanen shi, wallahi tallahi mutum ne. Sai dai ranka ya daɗe, how far ne? Ni ban ji labarin palliative a Zamfara ba. Za ku fara rabo yaushe ne ne? Don Allah, saboda ni gashi gona na na Nasarawa yana raba. Eh, yaushe zaka fara raba? Dala ya fara raba ma talakawa abinci. Dauda Lawan ya ɗauki, ya bada approval, immediate approval na mutane 250 da za su yi aikin Zarota. Kusa a Kano akwai Karota, su suke sa mutane waɗanda ke tuƙi a kan hanya suna tuƙi yadda ya kamata. Kuma duk wanda ya taka doka, mutanen ba su da mutunci ba. To yanzu haka ya sa an ɗauke sunan su Zarota. Saboda haka mutanen Zamfara nan na ce wani bayani ne na karya muka ɗauka kai da ka sani kuma.